Allah ta malam sun shirya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu ranar Alhamis, 8 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 30 ga watan Maris, shekara 2023, shekara ta miladiya. To har yanzu dai muna cikin wannan sura. Tafaddal ya shekara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون.
ثم كلي.
ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
To alhamdulillah, yau za mu tashi aya ta 68 da 69 ta suratul Nahl. A jiya mun fara bayani, amma bari mu karanta mai malam ya ce, sannan kuma mu zo da taliki a kan shi. Inda muka tsaya jiya shine thumma kuli min kulli thamarat fasluki, yani udkhili subula rabbika dhulala. Sannan Allah ya mata wahayi cewa ta ci daga dukkan 'ya'yan itace, sannan kuma ta bi hanyar ubangijinta wanda yake ya hore mata zulalan, wato horarren hanya, ta fita ta je ta yi kiwo ta dawo. Sai Allah ya ce ya kharuju min butuniha sharabun, daga cikin cikinta wani abun sha zai fito, wa huwa al-asal, shine zuma, mukhtalifun alwanu, wanda yake launin shi ya bambanta da juna. Fihi shifa'un, a cikin shi akwai wani warkarwa linnas, ga mutane, min al-auja, daga abubuwa na ciwo. Qila li ba'daha, an ce a wani cututtukan ne ba duka ba, kama dalla alaihi tankir shifa, domin an ce fihi shifa'un, ba ce fihi shifa ba, ashifa au li kulliha, ko ka dukkan cututtuka, lidami matihi ila ghairihi, domin ko ana saka zuma a cikin wani abu wanda ba shi ba, saboda ka duk maganin da za a yi aka sa zuma, shi ma ya taimaka wurin maganin kenan. Bi niyyatihi, amma ya zama da niyyan in dai zaka sha wannan zuma da niyya sai ka samu warkewa. Aw yaqulu Jalal Suyuti, amma Jalal Suyuti yake cewa wa biduni, ba ma da niyya ba, in dai ka sha zuma tana warkar da dukkan cututtuka. Wa qad amara bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man istalqa alaihi batnuhu, istatlaqa alaihi batnuhu, domin kuma manzo Allah ya umarci da wanda cikin shi tsinke, wato yana zawo, alaihi batnuhu ko rawahu Shaykhan, Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Thumma inna al-asala shifaa'un, abun warkarwa ne ko magani ne bi nafsihi, da ainihin kan kanta, kama fil amrad al-balgamiyya, kaman cututtukan da ke kawo majinar ƙirji, aw ma'a ghairihi, ko ko haɗa zuma da wani maganin daban, kama fi sa'ir al-amrad, kamar yadda ake amfani da zuma a sauran wayansu cututtuka wanda suke buƙatan wani magani a haɗa da zuma. Id qalla ma yakunu ma'jun, dan yana da wuya ka samu magani wanda aka haɗa shi, wato jiƙaƙƙe kenan ma'jun, illa wal asal juz'un minhu, sai ka samu cewa zuma tana daga wani juz'i daga cikin wannan magani. Wa tankiru shifa, da aka ce fihi shifa'un, aka mai da shi ma nakira, imma litab'id, Ko dai an yi shi ne na wa'yansu warkarwan, au imma litta'zim, ko an yi shi ne don girmama sha'anin wannan zuma. Inna fi dhalika la'ayatan, lalle cikin wannan akwai aya, wahidatan, aya ɗaya, min ayatin kasira, daga ayoyi da yawa, jiddan, amma me liqaumin yatafakkarun, ga mutane masu zurfin tunani, fi sun'ihi, a halittun Allah ta'ala, wa imtinanihi, da kuma ni'imar da ya ba su, bin ni'am li ibadihi liyashkuru. Wato mutane masu tunani ga ayyukan Allah, abubuwan da yake yi da kuma ni'imomin da ya ba su domin su bauta mishi, domin su gode mishi. To da malam da dukkan masu tafsiri dukkansu sun tafi akan ya kharuju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu, cewa zuma ce, domin ku hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ya ce ma Annabi, anna rajulan ata Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ya samu Annabi, faqal akhi yashtaki batnahu. A wata riwaya, wato dan uwana yana da matsala da cikin shi. A riwayar ta Buharin kuma ya ce istatlaqa batnuhu, wato cikin shi ya sake, wato yana zawo. Faƙala isqihi asalan, sai Annabi ya ce wannan je ka ce mai ya je sha zuma. Fasaqahu, ya je ya bashi zuma. Faƙala inni saqaitu, sai ya dawo mu Annabi ya ce ni na bashi wannan zuma, falam yazidhu illa istitlaqan, ba abin da ya ƙara mishi sai ƙara gudawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqa Allahu wa kadhaba batnu akhik, Allah da yayi gaskiya, sai dai cikin dan uwanka ne shi ya ƙarya. To in mutum na zawo, istatlaqa kenan, acute dysentery ne, acute diarrhea, ba wai yana da zawo ba ne muzmin, tuntuni yana ta zawo haka irin mai dadewa, zawo ne wanda ya zo acute. Wannan tafsirin da za mu yi yau, wanda muke so ya yi, muna da likitoci da yawa, muna da mutane da suka san ilmin kimiyya da yawa, ilmin ma har ya kusan ya zama ma bida'a na kowa da kowa, domin duk wanda ya buɗe YouTube ko wani abu ya saka duk wani abu na ilimi da yake so yau, Wikipedia, duk wani abu na ilimi zaka gan shi an fayyace maka, zaka gani an fayyace maka. Saboda haka yaron nan, mutumin nan yana da acute dysentery, yana da zawo wanda yake yanzu ya same shi, ba wanda ya daɗe da shi ba ne. Sai aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi zuma. Da ya ba shi zuma sai dawo ya ce ah, na ba shi zuma amma ba abin da ya karu sai ƙara zawon ta yi. Sai manzo Allah alaihi salatu wassalam a cikin wata riwaya ya ce ka sake ba shi zuma, ya sake, ya dawo ya ce kuma zuman nan bata tsaya, wannan zawon bai tsaya ba. Sai ya ce to Allah dai ya gaskiya, cikin dan uwanka shi ya ƙarya. To cewa sadaqa Allah, tunda Allah ya ce fihi shifa'un linnas, saboda haka wannan tafsiri ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wannan sharabun ɗin nan asal ake nufi, tunda ya ce ka je ka sha, da ya ce bai yi ba sai ya ce to Allah da ya gaskiya, tunda da ya faɗa gaskiya ne, amma cikin ɗan uwanka shi ya ƙarya. To nan wannan abun nan da mawqif da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu a wurin nan, sun ga muku gaskiya, na samu wannan mawqif din ni da kaina.
Wannan irin wannan ya faru.
Irin wannan abun da ya sa da na zo ina karanta Suratul Nahl, sai na ga an ce thumma kuli min kulli thamarat, alhali na ga documentary wanda aka yi game da ɗan ƙudan zuma, wanda har wani da ya gane yadda suke rawa na nuna cewa inda za a ji a ɗauko hure, har sai da aka ba shi Nobel Prize, Nobel Prize na ilimi, domin binciken da ya yi. Yanzu duniyar ilimi ce ya jama'a, ba saboda ku hankuri in ilimin ka bai kai ba, yanzu muna yi ne da wanda ya gani, domin wala Allah da aya ɗaya, ballighu anni walau aya, ko da aya ɗaya zai iya musulunta. Saboda haka da na gani sai suka nuna mana yadda take zuwa tana ɗauko hure, tana shan kuma wani abu nectar, domin huren tun a cikin fulawan ma yakan fara narkewa ya fara zama abu mai zaƙi. Wanda ya yi wasan yara da zai san wani lokaci fulawa in ka tsotsa ta zaka ji zaƙi ko? Yawa, to ai shi ita ma tana shan shi.
To da na ga abin da aka gane a ilmiyan, ita ƙudan zuma ba 'ya'yan itacen take ci ba, hure take ci da kuma nectar, wannan abun nan mai zaƙi da ke cikin hure shi take ci. Darba, dips shine dips na jiya da muke magana. To kuma abin da Allah ya faɗa gaskiya ne, ba yadda za a yi zama ba gaskiya ba. Saboda haka hankali na bai sake dawowa ba kan wannan abu in na wuce. Sai wata rana na ɗauko wani littafi, Davidson Textbook of Medicine, yana nan tare da ni a Makka. Sai na buɗe shi, sai ina karanta wani ciwo da ake kira scurvy. Za mu zo mu yi magana kan shi. Wannan ciwon nan scurvy yana samun mutane ne wanda suka daɗe ba su samu wani sanadiri ba har ya kai ga mutuwa. To wannan yadda aka gane wannan sanadarin shine shi mai littafin nan Davidson Textbook of Medicine shi kawo tarihin yadda aka gane wannan sanadarin. Ina karanta wannan sanadarin ce subhanallah, akwai wata mu'jiza cikin Qur'ani, ina ganin mutane da yawa ba su lura da ita ba. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce sadaqallah, Allah ya faɗi gaskiya, amma cikin ɗan uwanka shi ya ƙarya. Shi da man zawo, sai kuma aka ce bashi, ya sake bashi zuma sai ya warke fa bari'a. Daman shi da acute enteritis, daman ka bashi ɗan lokaci 2, 3, 4, ba ka ganin cikin ka ya ɓaci ka dinga zawo da abun gurɓataccen abincin ya fita, ba kana warkewa ba? Ka sha zuma ko ba sha zuma ba yana warkewa. To sai da na ƙara karatu muka ƙara gane babin balaga, sai muka gane thumma kuli min kulli thamarat, ki ci daga dukkan 'ya'yan itace. Ashe ba dole ba ne sai ta ci 'ya'yan itacen a balaga na lughar arabiyya da za a ce ki ci itace. Domin me? Akwai wani abu da ake isti'ara, sai a zo da wata magana, a zo da wani juzu'i na magana abin da zai kasance. Kamar Allah ya ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikah. In sun balaga ai ba yatama ba ne kuma, amma dai an kira su yatama lima kanu fi kafin balagan. Haka kuma ana iya faɗan abu da zai kasance kafin ya zama. Sun ce to masha Allah, ashe thumma kuli min kulli thamarat, ma'ana ki ci daga duk 'ya'yan itace, ma'ana ki ci daga nectar, ki ci daga pollen, hure, wanda kuma shi ne yake zama 'ya'yan itace. Saboda haka in dan Qur'ani ya ci a ci 'ya'yan itace, wato babu wani abu da ya saba ma ilimi. To sai aka ce ya kharuju min butuniha, daga cikin cikin ta wani abun sha, sharabun nakira, wani abun sha mukhtalifun alwanuhu, mai launi daban-daban yakan fito, ya kharuju yakan fito. Da na ga wancan abun sinadarin nan da suka ce kuma daga da ake samun shi, sai na ce subhanallah, ya kharuju min butuniha, wannan damir haɗi na yana fitowa daga cikinta. Mu yi hankuri mu ɗauki damirin yana komawa 'ya'yan itace ne, ba yana komawa kan ƙudan zuma ba. Domin hakika ƙudan zuma yana fitar da abubuwa. Wannan abin nan suke sham'a da suke gidan shi, shi ma fito da shi suke yi. Suna fito da wani ruwa kuma na enzyme wanda ke mai da pollen ya zama shuga. Kuma suna aman ita ma zumar da suka sha nectar suna, amma ya kaɗan ce. Duka duka cikin zumar da kake da in ka je gidansu bai fi 1 cikin 100 ba a cikin wanda suka amayo shi. Duk sauran a waje suke yin ta. To bari mu ɗauki damirin haɗin mana ya koma kan samarat, kuma a larabci ya yi daidai, domin an ce al'awaid inna ma ta'udu alal asma, domin yawanci in an yi damiri yana zuwa ne akan suna. To ga suna an faɗa, ko dai nahal damirin ta kuli, ko samarat 'ya'yan itace, kullu samarat kuma dukkan 'ya'yan itace.
To me yake fitowa daga cikin tsatson 'ya'yan itace, fruits? Sharabun mukhtalifun alwanuhu, wani abun sha wanda launin shi daban-daban daban. Malamanmu na da suka ce zuma ne, suka ce eh, gashi nan zuma. Kun ga wannan sabuwar zuma, wannan tsohuwar zuma, kun ga suna da bambancin launi ko? Suna da bambancin launi. Amma in ka lura sosai za ka ga wannan launin ne aka ƙara, domin in ruwa ya bushe yakan yi kauri, sai kuma oxygen oxidization ya mai da shi kuma brown. Wato duk wanda ya je sayan zuma yana so ya ga wannan launin ko wannan launi. Mun samu dai launi biyu, wato mai ruwan gwal da kuma wanda ta yi baki-baki, shi ma dai haka nan tana da wannan ruwan gwal a cikin shi. Amma ana samun zuma shuɗiya, ana samun zuma kamar yadda muke samu wayannan 'ya'yan itace ne a gabanku, abinda ake tatsowa daga 'ya'yan itace. Wannan apple, wannan lemu, wannan kankana. Abinda kun ga kankana kenan wannan ba? Wannan kuma me yake kiran shi, watin, a ba tin ba, wannan me yake da suna, zaitun, a ba tin, me yake sunan shi, rumman. Rumman, rumman ne, ba mu da shi a ƙasar nan. Wannan lemu ne ko? Wannan kuma goba, wannan kuma abun nan. Akwai 'ya'yan itace da yawa, in za ka iya gani akwai wani shuɗi, akwai wani kore, akwai duk launin da ka sani a duniya. Akwai 'ya'yan itace wanda an tatse ruwansu yana da wannan launin. To me mu'jizan a ciki? In mun ce wannan damiri ya kuma 'ya'yan itace, cikinsu zai fitar da wani abu. Domin me? Domin ɗan adam ya wahala lokacin, akwai wani lokaci da aka yi Turawa suka dinga hawa teku suna kama ƙasashen duniya gaba ɗaya. Wannan ana ci mishi age of sail ko age of exploration. Turawa ne suka fita daga Portugal, daga Spain, suka dinga yawo neman inda za su je Indiya, su kama duk wani tsibiri da ka sani a duniyan nan, duk yadda yake nisa cikin tsakiyar teku. Yau mutanen nan Turawa sun kama wannan teku. Kuma Allah ya gaya mana suratul Anbiya, hatta idza futihat yajuj wa ma'juj wa hum min kulli hadabin yansilun. Allah ya ce in an fitar da mutane ne Yajuj Ma'juj, za su bi duk wani tsibiri sai sun haushi. Ta ya suke hawan tsibirin nan? Ai ta cikin jirgin ruwa suke bi, milaha. Vasco da Gama aka ce da ya bar Portugal yana so ya je India, ya tafi India, ya je da mutum 300. Kafin ya dawo rabinsu duk sun mutu, kuma da ciwo iri ɗaya. Sai daga baya aka gane me yake kashe mutanen da ke hawa kogi su yi tafiya mai nisa. Sai aka gane waɗanda ba sa cin 'ya'yan itace, daga su ci alkama ko su ci wani abu dai wanda yake a abincinsu ba 'ya'yan itace, aka gane suke mutuwa. Amma wanda ya samu yana da 'ya'yan itace to bai mutuwa da wannan cutan. Wani irin cuta ne? Wani cuta ne da mutum farko zai dinga jin muguwar kasala, sai kuma ya dinga jin duka gaban jikin shi da naman jikin shi na mai ciwo, sannan kuma a bakin shi fara jini, yanka haɓo da yawa. Sannan in yana da tsohon ciwo gyambo sai fara jini, in yi rauni kuma baya warkewa. Haka dai a hankali a hankali har sai ya mutu. Sunan ciwon scurvy. Duk wani ɗan adam, duk wani bani adam wanda bai samu wani sinadari da ke cikin 'ya'yan itace ba, dukan sai ya mutu. Dukan kunan da kuke zaune, dukkan ku yanzu nan wannan sinadarin na cikin ku, inda baya cikin ku to yanzu kana ci asibiti kwance. Abinda likitoci suka gane cewa wannan sinadarin nan aka rasa menene to a cikin 'ya'yan itace, a cikinsu menene yake sa ɗan adam bai mutuwa Ko in babu shi a ɗan adam yake mutuwa? Aka rasa shi sai 1927. 1927, wato musulunci yana da shekara 1345. Duk ɗan adam bai san menene a cikin 'ya'yan itace ke hana mutuwa ba. Shi yasa sai aka kai ga in dai an sa mutane cikin jirgin ruwa, sai a ɗauko lemu a ba su su je da shi. Wanda suka sha lemu su rai, wanda ba su sha lemu ba su mutu. Daga nan ne Larabawa ba su san lemu ba. In ka duba hadisai da Qur'ani, duk ba a san lemu ba. Yanzu in ka tambayi Balarabe me sunan lemu, zai ce maka sunan shi me? A'a, lemun da muke sha, me sunan shi da Larabci? Burtuqal, Burtuqal, Portugal. Domin Portuguese ne. In sun da suka gane cewa mai shan lemu bai mutuwa da wannan ciwon scurvy, sai su ɗauke shi duk inda za su wani tsibiri, sai su je su shuka shi, suna ta shuka shi, suka shuka shi a duniya. Larabawa wurin hanyar Portuguese ne suka gane akwai wani lemu da ake sha, sai aka sa mai suna Burtuqal, wato da sunansu su mutanen da suka kawo shi. To me a cikin wannan lemu ko cikin sauran 'ya'yan itace da in an ci ana rayuwa, in ba ci ba a mutu? Ba a san wannan abun ba sai 1927, wani mutum sunan shi Albert Szent Georgi, mutumin Hungary, ya fitar da wani hexuronic acid daga adrenaline gland. Sai yana tsammanin wannan hexuronic acid ɗin nan shi ke hana mutane mutuwa, domin shi yana taimakawa ne a cikin jikin mutum, ya riƙe jikin mutum ya zama bai jini, jinin shi bai zuba. To shi kuma da ya gane wannan hexuronic acid, har yanzu dai ba a san ko shi ne ke hanawa ba, sai 1936 wani likita America sunan shi Charles Glenn King of University of Pittsburgh, shi kuma ya je ta gwada wannan abun nan ɗin, domin an samu wani dabba irin ɗan adam, an samu wani dabba irin ɗan adam, in an hana shi 'ya'yan itace da ganye yana mutuwa, shine a armadillo. Da aka samu wannan dabba, sai aka yi ta gwadawa har aka gane wannan sinadarin, aka sa mai suna ascorbic acid. Ascorbic acid sunan shi vitamin C. Yanzu in ka je Dialog Chemist za ka ga yana sayar da shi, vitamin C ɗin nan. To na baku labarin cewa na karanta a Davidson Book of Medicine abin da ya kawo history of discovery of vitamin C. Yaya ɗan adam ya gane cewa akwai vitamin C? Shi ne kawo labarin yadda mutane suka dinga mutuwa. An ce tsakanin ƙarni na 15 da 18 fiye da mutum miliyan 2 sun mutu don rashin sanin ascorbic acid. Amma yanzu da aka gane ascorbic acid, duk asibitin da ka je, duk wani mai rashin lafiya akwai wasu za ka ga likita na ba su, ko mai mura. Yanzu ba a samun scurvy domin mutane na cin 'ya'yan itace, an gane. Sai dai mashayan giya waɗanda ba sa cin abinci. Akwai wanda suka mai da giya abincinsu, ba sa cin abinci, ana samun shi a cikinsu. Sai kuma inda suke gudun hijira, wanda aka yi musu concentration camp, maybe ba aka yi musu abinci, ba aka yi musu alkama, ba aka yi musu, su ma ana samu kaɗan kaɗan. Amma ciwon ya kusan ɓacewa a duniya domin mutane sun gane amfanin vitamin C da ake samu a 'ya'yan itace. To kun ga kenan Qur'ani da in an tunce mutane wai za tutla ilaihi ayatuna qala asatirul awwalin, ko mutane sun ɗauki Qur'ani labarin Musa da Fir'aun da wannan babu ilimin kimiyya ciki. La kalla, inna fi zalika, alalle a cikin wayannan abubuwan da ake nuna, la ayatan liqaumin yatafakkarun. Amma mutane masu tsayawa su yi tadabburi, su yi tunani, za su ga aya, akwai wata aya. Saboda haka nan in ka koma da miri zuwa 'ya'yan itace, a cikinsu akwai wani abu da ke fitowa, sharab, shine ga suna asirat. To cikin wayannan asirat din akwai wani unsur, wani abu wanda yake shine warkarwa, shifa'un.
Sanadari ne aka ce shifa'un na kira, ba a shifa ba, ba warkarwa duka ba, shifa'un wani irin warkarwa linnas ga dukkan mutane. Saboda haka ka duba wannan ibara din, ka ce wani abu ne ya haɗu da 'ya'yan itace kuma ya zama dukkan bani adam yana buƙatan shi, in babu shi bani adam zai mutu. Da kayi wannan tambaya, likita zai ce maka shine ascorbic acid, vitamin C. Duk wani da ke rai a nan cikin kunnan duka yana da shi, domin in mutum ya ci yana ana ajiye mishi shi a cikin hanta har wata 3, har wata 3 yana tsayuwa a wata 3. Amma wanda bai ci vitamin C kamar yadda ake buƙata ba, miligram 10 a rana, zai fara samun wannan ciwo a hankali a hankali a hankali, wanda yake in ya ci gaba ma zai kai ga mutuwa. Saboda haka kun ga babu wani abu da ke cikin 'ya'yan itace da ke hana mutuwa samun ciwo scurvy sai vitamin C. Vitamin C ɗin nan kuma cikin wayannan ake samun shi. To in mun dawo ga zuma, an ce zuma tana da maganin abubuwa kamar maganin balgam wanda malam ya faɗa, mura ƙirji. Kowane mutum ke mura ƙirji. An ce ana maganin ciwo in akwai gyambo ana sa mai zuma tana warkewa. Kowa ke gyambo? Duk maganin da aka ce zuma tana yi, akwai wani abu da ke yi, kai akwai wani abu da ma ya fi ta yin wannan maganin. Babu wani abu da aka ce zuma tana aiki da babu wani magani da ya fita. In an ce antibiotic ce, akwai antibiotics yanzu, fourth generation antibiotics da suka fita ƙarfi. To amma in ka ce vitamin C ne, babu wani mahaluki mutum wanda yake babu shi a jikin shi inda yana motsi yana da rai. Kuma shi vitamin C ɗin ne ake samun shi daga cikin wanda ake tatsowa daga 'ya'yan itace. Billahi Allah bai gaskiya ba? Allah ya gaskiya. Kuma da ya ce inna fi zalika la'ayatan, akwai wata aya liqaumin yatafakkarun, ga mutane masu tunani. Shi yasa wanda ya ilmin tib zai iya ganin wannan mu'jiza ya zama cewa abin da ya kashe mutane sai 1932 ne ma ɗan adam ya iya gane shi. Ashe tuntuni shekara 1300 da wani abu tuntuni Allah ya gaya muna shi, kuma da siga da sifa yanda bai kamata in akwai balaga da fahimta ma ya zama ya kuce ma musulmi ba, cewa 'ya'yan itacen nan jikin adam yana buƙatar 'ya'yan itace domin sinadari ascorbic acid da ke ciki. Amma muna can mu yawanci Qur'ani mu dai mu karanta shi, mu yi tilawan shi, mu zo a ce wannan shikenan, ba ma tsaya muna tadabburin shi. Afala ya tadabbarun alquran am ala qulubin aqfaluha. Ba ma tsaya muna tadabburin Qur'ani ne, in ba haka ba cike yake da ayoyi wanda yake Allah ya saka su a ciki. To ku ga wani abu, Annabi Ibrahim lokacin da ya ajiye zuriyar shi, inni askantu min zuriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram rabbana liyuqimus salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. Ya roki Allah ka sa zuciyar mutane tana kwaɗayin zuwa wato Makka, warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Da ya ce wadin ghairi dhi zar', Makka wani wannan rafi ne wanda yake babu shuka a cikin shi, babu shuka. Kuma yanzu mun ce lalle in mutum bai cin 'ya'yan itace scurvy zai kama shi. To ku ga wani hikimar Allah, Annabi Ibrahim sai ya ƙara cewa Allah ka ciyar da su, ka azurtar da su da 'ya'yan itace domin su gode maka. Ashe kenan da an ajiye su a Makka kuma mutane ba su kai 'ya'yan itace wurin, da mutanen Quraysh da zuriya Annabi Ismail duk mutuwa za su yi da wani ciwo, da ciwon scurvy. Allah ya shirya da mu. To kun ga kenan Qur'ani ba asatirul awwalin ba ne, amma yana buƙatan tadabbur da kuma sanin wasu ulum, banda kawai ulumin lugha arabiyya, kuma sai ka san ulum na zamani da aka kai, sai ka ga ayoyin suna fassara kanta. Kaga kuma wannan sadaqa Allah ya ce summa alaina bayana.
Allah ke bayyana shi lokacin da yake so ga kuma wurin da yake so, bayan ilimi duk ya cika ya kammala. Saboda haka na san fuqara na can baya su ne ba su da vitamin C isasshe, a kai musu na baya. Eh, a wayan masha Allah, ai in mutum na cikin halaka yana cikin mala'u. To sai mala ya ce thumma zakara ayatan ukhra. Oh. Thumma zakara ayatan ukhra, sai kuma Allah ya ambaci wata aya a masu bin nafsi wadda tafi shafan wato ran bashariya nan dan adam. Li'annaha fi samimi zawatihi, domin ko wannan aya tana a cikin tsatson zatin mutane, fi a'marihim, wato rayuwarsu, wa azwajihim, da matayensu ko mazajensu, wa banihim, da 'ya'yansu, wa ahfadihim, da jikokinsu. Fa qala Allah ta'ala:
والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير.
To bayan Allah ya gaya muna aya da ke cikin ƙudan zuma, kuma ya ce wallahu khalaqakum, kuma Allah shi halitta ku, lam takunu shay'an, lokacin da ba ku kasance komai ba. Thumma yatawaffakum, kuma Allah nan shi zai ɗauke ku inda in qira'i ajalukum, lokacin da ajalinka zai kare, to shine shi zai ɗauke ka. Kun ga nan ya ce thumma yatawaffakum, Allah kuma shi ke ɗauke ku. A nan in kun ji an ce tawaffa, ma'ana ya mutu, amma na iya amfani da shi majazan ya yi bacci, ya yi bacci. Huwa allazi yatawaffakum bil layl. In ya ce bil layl, kowa yake mutuwa cikin dare, to nan kenan yana nufin shi ke ɗaukar ranku lokacin bacci. Amma in ya zo mutlak, ba ƙayyada shi da wani abu ba, to ana nufin mutuwa ne. Wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum, kuma Allah ya ɗauke ranku, wato ya mutar da ku. Wa minkum man yuraddu ila adharil umur, daga cikin ku akwai wanda ake mai da shi zuwa mafi kaskancin shekaru, ai akhassuhu min al-haram wal kharaf, mutum ya zama tsoho tukub tukub, wa kharaf, kuma ya rude, ya zama bai iya tuna wani abu. Likai la ya'lama, har dai ya kai yanda bai iya sanin ba da ilmin shay'an, bayan yayi ilimi. Zaka ga mutum ne professor mai ilimi, masha Allah, amma yana tsufa, zakira shi na ragewa, abin da yake tunowa, ilimin shi ma yana bacewa. Shi na ke kira senile dementia. Kai yana kaiwa ga mutum in ya zama ya tsufa ya tsufa, har sunan shi in an tambaye shi mai sunan shi mance, ya mance da kowa, ya mance da inda yake, har gidan da yake zaune zai bai sani ba. Senile dementia. Eh, a'a, makarancin Qur'ani an ce bai mishi da tsanani. Makarancin Qur'ani bai mishi da tsanani. Amma mutumin da ka bar shi haka yana ta tafiya shekara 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 shekara, zai zo da kwakwalwar ce take shrinking, take wato da tana cike da ruwa, sai ta zo kuma tana rage girma, tana rage, kamar yadda tsoho yake tsamurewa ko, to ai da kwakwalwar shi haka take tsamurewa, ya zama bai da ma amfani, bai iya tuna matar shi, bai iya tuna 'ya'yan shi, bai iya tuna ma har sunan shi kan shi bai iya yi, bai san yayi abu ba. Dan adam in ka bar shi ma kawai, wal asr innal insana lafi khusr, in ka bar shi da zamani kawai, shi kan shi tun yana a shidda yana da ƙarfin shi, zai zo kuma ya rage ƙarfi har ya zama kharif, wanda bai san komai abin da yake ba. قال عكرمة: من قرأ القرآن لم يصر بهذه الحالة, wanda ke karanta Qur'ani ba zai shiga wannan hali ba. قال بعض العلماء عمر الإنسان, wayansu malamai kuma suna cewa shekarun ɗan adam lahu arba'u maratib, yana da wato matsayi guda huɗu. Walaha sunnan nushu nashwa wannan ma lokacin da ke girma yana ƙara, wato yana tsirowa, yana girma. Wa huwa min amwali umri, shine farkon marhala na rayuwar shi, ila bulughi 33 sana, har sai ya kai shekara 33. Wato mutum na girma tun daga yaro jariri ya ta zama har sai ya kai shekara 33, sai ya tsaya da girma. Thumma wa huwa gaya, shine gaya sinnin shabab. In an ce shabab, wato samari, iyakan shekarunsu kenan.
Wa bulugul ashad, kuma nan ne ake shiga mutum ya zama mafi, wato ya kai marhalan da ya fi ƙarfi, ɗan shekara 33. Thumma martaba thaniya, to martaba ta biyu, sunnul wuquf, shine shekarun tsayuwa, wa huwa min 33, daga 33, ila 40 sana, zuwa shekara 40, wa huwa ghayatul quwwa, nan ne iyakan ƙarfin shi zai kai, wa kamalul aql, kuma hankalin shi zai fi cika in ya kai shekara 40. Thumma martabatu thaliya, sai martaba ta uku, sunnul kuhula, wa huwa min 40 ila 60 sana, daga shekara 40 zuwa shekara 60, wato lokacin da mutum zai zama dattijo kenan. Wa fi hadhihi al-martaba, wannan yashra'u al-insan fi naqs, daga yanzu kuma daga 60 zai fara samun naqasi, lakinnahu yakunu naqsan khafiyan la yadhhar. Mutum zai fara rage ƙarfi, zai ragara komai zai fara ragewa, amma hankali ne khafi yanda ba bayyane zai abun nan bayyana ba. Thumma martabatu rabi'a, martaba ta huɗu kuma, sunnu shaykhuha, lokacin da mutum ya zama tsoho, wal inhita, da kuma faɗuwa, min 60 ila akhir al-umr, daga shekara 60 zuwa ƙarshen rayuwar shi. To da mutum ya kai shekara 60 sai kuma gangarawa. Subhanallah, mun fara gangarawa kenan. To Allah ya sa mu cika da imani. To wa fihi yabinu naqas, naqasi zai bayyana. Kun ga gilashi, da ba gilashi muke karatu, amma yanzu daga glass. Wa yakunu al-haram wal kharaf, a cikin shi ne kuma mutum zai zama tsoho tukub tukub, kuma kharaf ya zama hankalin shi ya gauce. Wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam yad'u yaqulu, kuma cikin addu'a annabi wanda yake cewa: Allahumma inni a'udhuka min al-ajiz wal kasl wal jubn wal haram wal bukhl. Ya Allah, ina neman tsari daga gare ka daga ajiz, wato gazawa, wal kasl da kasala, wal jubn da tsoro, wal haram da kuma tsufa tukub tukub, wal bukhl da kuma rowa. Wa a'udhu bika min azabi qabr, kuma ina neman tsari daga gare ka daga azaba ta kabari. Wa a'udhu bika min fitnatil mahya wa mamat, kuma ina neman tsari daga gare ka da fitina wadda ke ta rayuwa da kuma ta mutuwa. Wa qala Zajjaj: wa inna minkum man yakburu hatta yadhhab aqluhu, daga cikin ku akwai wanda zai girma har hankalin shi ya gushe, kharfan, wato ya zama bai iya tuna abu, fa yasiru jahilan, ya koma jahili, bayan ya kasance da mai ilimi ya koma jahili, ba'da an kana aliman, bayan ya kasance mai ilimi. Liyuriyakum, domin Allah ya nuna muku, min qudratihi, ya nuna muku ikon shi, annahu qadirun ala imatatihi, cewa Allah na iya mutar da mutum, wa ihya'ihi, da kuma ya bashi rayuwa. Wa annahu qadirun ala naqlihi min al-ilm, kuma Allah na iya ɗauke mutum daga ilimi zuwa jahilci. Wa annahu qadirun ala ihya'ihi, kuma Allah na da iko ya rayar da shi ba'da mamati, bayan ya mutu. Fa yakunu zalika dalilan ala sihhatil ba'th. To duk wannan zai nuna dalili cewa lalle tabbas Allah zai raya matattu ba'da al-maut, bayan mutuwa. Yanda ka rayuwar ma kawai za ta nuna maka akwai wata rayuwa. Ba ka gani yanda Allah ya yi ka, kana so ba ka so, tun kana yaro haka kai shekara 33, ka kai shekara 40, ka kai ƙarfin ka ya kai, sannan ka fara ragewa a hankali har ka zama tun kana da ilimi ka zama jahili tukub, baka san komai ake yi ba. To wannan ya nuna Allah da tsara wannan rayuwa gare ka, kai kanka rayuwarka ba kai ka tsara ta ba, kuma baka da wata hila, baka da wata dibara, sai ka bi wannan hanyar. To Allah da ya wannan rayuwa ya tsara ta ka, Allah nan kuma lalle tabbas zai sake tada mutum a yi hukunci. Wani falsafa ne, kusan su ba da nassi suke ba, da hankali. Ya ce yadda ya ga tsarin duniyan nan, yadda Allah ya ba mutane hankali, da ya ga abubuwan da yake faruwa na kisa da kuma fyaɗe da sata da cuta da wayan abubuwa, ya ce kai, in dai babu wata rayuwa da za a zo a yi sabi, kai, wannan al'amarin ba zai yi ba. Shi sace-sacen da ɓarnan ne suka nuna mishi cewa akwai wata rayuwa, akwai wata rayuwa. Domin a ce kawai bayan duk an yi wannan fasadin a duniya kuma shikenan an tafi, shikenan har abada, ya ce a kai, za a zo a yi hisabi. To mutum na iya amfani istidlali da hankalin shi, law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna min ashabis sa'ir. Mutum na iya sama na abubuwan da aka rawaito, kuma yana iya tunane. Ka tsaya ka dinga tunane da kanka, ka ga rayuwarka, ka ga rayuwar abubuwa, ka ga dabbobi, ka ga abubuwan da ka ce kai, Allah nan da ya halitta wayannan abubuwa ba ya su ba ne haka nan sudan ba tare da wani dalili ba. Akwai wani dalili. Wannan dalilin shine akwai yawmul hisab, yawmul ba'th, wanda za ta da kai A baka littafinka, karanta ma ayyukanka, a maka hisabi. Wanda ya ci to fal janna, wanda kuma ya faɗi, ya billah, ga wuta. Allah tsare mu. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'd.
والله فضل بعضكم على بعض في الرزق، فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء، أفبنعمة الله يجحدون.
To a wancan dai aya, inna Allah alimun bi tadbir khalqihi, Allah masani ne da yanda yake halitta da kuma juyar da halittar shi, qadirun kuma ala ma yuridi, kuma Allah na da iko da kudura akan duk abin da yake so. Duk abin da Allah yake so yana da kudura akan shi. Abin da kawai zai ce mashi kun fayakun. Sannan mutane kuma ga wani abu, duk yadda Allah ke so dan kuwa ce, wato duka wani matter da wato komai da kake gani, duk abin da kake gani, in dutse ne, in iska ce, in dai abu ne aka ce matter, matter ne, to in an dinga raba shi, raba shi, raba shi, raba shi, zai zo ya koma energy. Energy ne. Saboda haka kai ne kake ganin dutse da ƙarfi, ashe wanda Allah ƙaƙuwa da ƙudura ɗin shi tafi madda, ba wuya zai shakkala ta kawai da ma'umarni, zamo sai ta zama. Dutse zama zinari, yanzu na zai canja koma zinari. Sanda zama maciji, ta koma maciji. Abinda aka yi kawai rearrangement, wato an sassa canja energy ne kawai. Energy kawai aka canja, amma abubuwan anasir ɗin ita ce. To ba mai iya yin wannan sai Allah. In ka je wurin boka kana so ya mai da maka takarda ta koma dala, ka mai da boka Allahnka, don ba zai iya ba. Zai iya maka wayo, kamar wani bawan Allah ya bayyana Kano, wai aljanu na kawo mishi ya sa kuɗi cikin littafi ko Kur'ani ne, yana zai su dabaru. Eh, makaryaci ai ya zo, yan Hizba sun kama shi da matar shi ma, wai ya aure aljana, kuma matar shi ma ta ce eh, ya aure ta fa. Sai da aka zo aka kama su da ƙarya, ita ma matan ta ce eh, wallahi ƙarya muke yi. Da miji da matar shi su haɗu suna ƙarya. Lalacewa ta kai haka. Saboda haka ba mai iya canja wani abu, ba mai iya mu'jiza. Shi yasa annabawa in sun zo sun yi mu'jiza, ba mai iya yin ta sai Allah, ba mai iya yi. Saboda haka ku yarda da cewa boka yana iya wannan ko wani wali yana kaza yana wannan, duk ƙararraki ne. Yanzu Allah ya zo lokacin ilimi ya buɗe, shi yasa duk wannan karamomin nan da wasu abubuwa da ake ta jinjingina ma wasu mutane, me kuka gani? Duk sun ɓace fes. Domin duk abin da ka yi na wayo sai an gane. Wani ne yake yin wani abu ya yi ta wasu, ka ga mutum ya zauna cikin iska da wata 'yar sanda kawai, ya riƙe sanda ko? Inda da ne kinan sa ce wannan waliyi ne. Amma yanzu ashe wannan sandan an kafa ta ne ciki, kuma ƙarfe ne an yi zagaya da wani kujera ya zauna aka lulluɓe shi. Duk ƙarya ne, duk yaudara ce, su dabaru ne kawai. Saboda haka yanzu wannan lokacin walla ya wuce, abin da ya rage mu'jizat, mu'jizan annabawa. Cikin mu'jiza khalida shine na Qur'ani. Qur'anin nan ya gaya mana tun shekara 1300 da wani abu cewa ɗan adam bai rayuwa sai da wani abu da ke fitowa daga tsatson 'ya'yan itace. Ku gane ayan. Ɗan adam bai rayuwa sai da wani abu da ke fitowa daga tsatson 'ya'yan itace. In ba haka ba zai mutu. Me sunan ciwon scurvy? Me sunan wannan sinadarin a vitamin ascorbic acid? A ce discovery of abin ascorbic acid wanda yake mutane da yawa ya ruɗa likitoci, an rasa yadda za a yi, sai can Allah ya ba da iko aka gane ashe wannan abu yana nan rubuce cikin Kur'ani: warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun.
Alaga ta malam, ga mai musulunta namiji.
Wani yare kake ji? Speaking, kana ji Hausa? To ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. To ka ba da gaskiya, ka ba da shaidan gaskiya cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma kana ba da shaida Muhammad manzon Allah ne. Wannan sun mai da kai musulmi. Me sunanka?
Sunana Daniel.
Daniel. To wani suna kake so?
Kowane suna ne.
A ka zaɓa, baka da abokai musulmai ne? Wani suna ya maka kake so?
Adamu.
Adam kenan. Adam. Adam. Daga Daniel ka koma Adam. Ga za ka yi wanka, wanke jikinka gaba ɗaya duk daga kai har ƙasa. Sannan za a koya maka yadda ake alwala, ka yi sallah azahar da la'asar. Sannan kuma muna azumi yanzu, wannan watan azumi ne. Za a nuna maka hukunce-hukuncen azumi da sauran abubuwa da ya lazumce ka. A nan garin kake zaune?
Ai, ina nan a garin nan, amma babana ya rasu tun da na ƙarami, kuma mamana kuma wani labari ne.
Mamanka me?
Wani labari ne kuma.
Tana da rai?
Eh, tana da.
To yanzu ina kake?
Ina can kusa da Marmari.
Can kake zaune? Ba wani matsala, ba tsangwama, ba komai. Wani aiki kake yi to?
Ba na da aiki.
To kaga musulunci fa ba zaman kashe wando ba ne. Za ka je ka nemi aiki kamar kowa. Idan ka zama musulmi kuma ba shine a'a shikenan zan zauna wai ina Allah zai ciyar da ni ba. A ka tashi, in tansurullah yansurku, sai ka taimaka wa kanka, ka yi aiki, ka koyi, ka yi inda dai kowa ke ƙoƙarin ciyar da kanshi, kai ma ka yi ƙoƙari haka. Amma in kana da matsala, to mu nan mun uwayenka ne, duka zo sai mu taimaka maka insha Allah. Ga taimakon ƴan uwa. Tunda masha Allah. Wato jama'a, wato mutane musulunta da yawa. Duniya mutane na musulunta da yawa. To Allah ya tabbatar muna da wannan musulunci da addinin nan. Shi yasa wallahi mutane ina ganin wautarsu. Har duk ƙasar Najeriya suna son, babu wani dalili, suna so su kunna muna yaƙin ƙiyayya har dai tsakaninmu da Kirista a ƙasar nan. Ana so a kunna yaƙin ƙiyayya tsakanin musulmi da Kirista, ba a buƙatan wannan ko kaɗan. Wannan ba maslahan addini ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba roƙi Allah da wani abu ba kamar neman zaman lafiya. Saboda haka malamai da ke ƙoƙarin hura wutar rikici tsakaninmu da Kirista su bari. Wani, na san inda musulmi suke aƙalliya, inda suke ba su da yawa, to Kirista na tsangwaman su. Amma mu galiban inda Kirista muka fi siyowa ba mu cika tsangwaman su ba, na san wannan. To amma me, tunda dai Allah ya ba mu yawa, ya ba mu littafin nan da muke karantawa, ya ba mu abubuwan da yawa da bai ba su ba, ya ba mu daula. Daula ya ba mu, domin Bature da ya zo ya same mu da daular mu, sai dai daular shi da ya kama ta gobayi da tamu ya haɗa ta. Amma ya same mutane da suturan mu da rawanin mu da komai da mutuncin mu da tsarin mu. To ya kamata mu bi mutane na hankali. Mu sani fa, kafin zuwan Bature nan shekara 100 da wani abu, 100 da wani abu, ƙasar nan gaba ɗaya daga arewa ta har kudu babu wani wanda ko dai musulmi ko mai bauta gumaka, ba addinin Kirista. Cikin shekara 100 ne da Bature ya zo ya kyautata musu mu'amala, ya same su zindir, ya ba su tufa, ya same su da yunwa, ya ba su abinci, ya gina makarantu, ya saka su. Bature bai zo kan rediyo yana kira ba, a'a, da ihsani ya shiga daji da ƙauyuka. Sai gashi yanzu har su suke cewa muna kunnen doki da ku. Musulunci mafi karanci a ƙasar Hausa, mafi karanci ya fi shekara 900. Amma mun kasa musuluntar da mutanen nan har sai da Bature ya zo ya ɗora su akan wannan addini. To tunda har mun yi sakaci ya ɗora su, mu bi su a hankali, mu lallashe su, mu yi musu jagoranci mai kyau. In mun ji suna zage-zage, mu kanmu mai musu da zage-zage, idfa billati hiya ahsan fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Mu mai da magana mai kyau, mu kira su, mu jawo su. Kun ga yadda zai suke zuwa suke musulunta. Ba gwaninta ba ne wai ka nuna wai kai kana zagin su, kana nuna wasu abu. Wannan ba gwaninta ba ne. Mutane na ƙoƙarin jawo su, wal mu'allafati qulubuhum, muna ƙoƙarin jawo su su zo addinin musulunci, kuma wayansu suna nan ba abin da suke sai su kunna fitina, wutar fitina a cikin mu.
Saboda haka ina kiran wayannan malamai don Allah su ajiye wannan takobi, bai da muhalli a wannan yanzu. Muhalli shine a yi kira da hikima da kuma wa'azi wanda yake yana da amfani. Allah shirya da mu. Amin. Wa alaikum salam.
الرحمن الرحيم. أركان الثاني للإيمان, rukuni ɗum ɗiɗaɓum dow diina, dow nuɗɗinki e diina Islam. An tu'mina bi malaikatihi, Allah laamiiɗo wi nuɗɗina e mala'iku'en makko. Qala Allahu ta'ala, Allah laamiiɗo wi: ya ayyuhallazina amanu, ya onon nuɗɗinɓe, qu anfusakum, ndenani ko'e moɗon, wa ahlikum, e ɓiɓɓe moɗon, e rewɓe moɗon, e maccuɓe moɗon, naran, daga wange hiite. Waquduha annasu wal hijara, ko in huɓɓirta ngen ɗon hiite in adune e kaaƴe ɗe in rewi ɗe ɗo to duniya. Alayha malaikatun ghilazun shidadun, renayɓe ngen ɗon hiite in mala'ika'en tekkuɓe, shidadun, sembiɗɓe, la ya'suna Allaha ma amarahum, ɓe saɓata ko ceniɗo ko umri ɓe, wa yaf'aluna ma yu'marun, e ɓe ɗon kuwa fuu ko ceniɗo umri ɓe. Wa qala ta'ala fi khalqil malaikati, Allah laamiɗo meti dow taguki mala'ika'en. O wi: alhamdulillahi, yettoore to Allah, faɗiri samawati wal ardi, taguɗo dow e ley, ja'ilil malaikati, taguɗo mala'ika'en, rusulan, o laatini ɓe lilaaɓe, uli ajnihatin, marɓe biyeeli, masna, e woodi mo ɗiɗi, wa sulasa, e woodi mo tati, wa ruba, e woodi mo nayi. Yazidu fil khalqi ma yasha, Allah e ɓeyda ko yiɗi nder tayle muɗum. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Allah laamiɗo no bawɗo dow ko ɗume. Wa fi hadisin, nder hadisi Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa an Jabir, in heɓoyi daga Jabir radiyallahu anhu, Allah jaɓa e makko, qala, o wi, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, lilaaɗo wi: uzina, in umri, li, to am, an uhaddisa an malakin, mi rokka hibaru dow mala'ikajo, min mala'ikatillahi, daga mala'iku'en ɓe Allah ɓe ceniɗo tagi. Min hamalatil arshi, e woodi hoccoɓe al arshi ceniɗo, ma bayna shamhati uzunihi ila atiqihi masiratu 700 amin. Daga nooru makko yaago walbo makko, goɗɗeral majjum ya masiratu 700 amin, yaadu 700,000. Daga nooru majjum yaago walbo, ta yahay e leydi sey ta waɗi duuɓi 700 nde njaara re'erde majjum. Wa fi hadisil mi'raji, dow hadisire wande habaru dow yaago dow ɗum lilaaɗo yehi. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, lilaaɗo wi: fayurfi'a li Baytul Ma'mur, in holli yan suudu ndu e wiyata Baytul Ma'mur. Fa sa'altu Jibrila, sey ƴamumi Jibrilu. Fa qala, sey o wiyan: hazal baytu ma'murun, ndu suudu in ndu umri e in juula nder mayru. Ay yusalli fihi kulla yawmin 70,000 malikan. Mala'iku en ko ndeye, ko ndeye nyalnde 70,000 kamɓe nattata nder ndu suudu, ɓe ndewa ceniiɗo. Iza kharaju lam ya'udu ilayhi akhar ma alayhim. To ɓe ngurtaki, wala goɗɗo nder maɓɓe ɗawtayɗo wartuki. Jaango ma e woɓɓe, gaɗa jaango ma e woɓɓe, gatti jaango ma e woɓɓe. Gin mangu suudu ndu hun, kuma ceniiɗo waɗi ndu rotarke ndu dow. Gin nohon, mi ɗon nodda Fulɓe wonɓe nder ladde e wonɓe nder gelle, ɓe ngara ɓe njanga, ɓe anda ceniiɗo maɓɓe. Gin Allah, gin ceniiɗo e ɗo wi'a: "Ta'rifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'budun." Andoyyan bano jagganoɗon yam. Kamin jagganoɗon yam, andoy yam. To on anda yam kam, no watta jagganoɗon yam? To andon, andinon rewɓe moɗon, andinon ɓiɓɓe moɗon, kanjum woni jonde jam to meɗen. To mi daroto ɗo, sey to Allah laamiɗo yaari en jaango, Allah yaara en jam, kuma Allah windana en mbarjaari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da suka rubuto tambayoyi sai su yi haƙuri, lokaci ya riga ya ƙure ƙwarai da gaske.
Ba za a iya amsa ba, amma za mu riƙe tambayoyin gobe in Allah ya sa mana da nisan kwana, sai a fara da su insha Allah ta'ala. Sannan kuma mun riga mun ga mun ji karatu da aka yi. Wannan shine bambanci tsakanin wanda ya haɗa ilimi na zamani da kuma iliminmu na addini. Shi sa dole tafsirin ya zama ya sha bamban. Mutum ya riga ya sani, dama shi dakta ne, to kuma medical doctor ne, saboda haka duk abin da zai kawo, zai kawo ya bayar da misali a aikace da abin da aka yi. Saboda haka yana da kyau mutum ya dinga zuwa da littafinsa. Kullum muke faɗa, ɗaliban ilimi su dinga zuwa da ƙur'anin su in ƙur'ani ake yi, domin irin wannan bayanin sai ka sa fensir ɗinka sai ka rubuta waɗansu abubuwa, domin ya wuce ya wuce kenan. Sai dai da yake an yi sa'a ana ɗauka, wasu suna sa, ana sa a YouTube da shauransu, mutum zai ya koma ya yi ribasin ɗin shi gani. Amma dai ka rubuta, domin wata rana kai ma a matsayinka na malami kana karantarwa, za ka zo kana bayani sai a ji kaman kai ma ka karanci abin ne, kuma ka karanta ne a wajen wanda ya san abin. Saboda haka muna fata Allah maɗaukin sarki ya fahimtar da mu. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allah, muna roƙonka waɗanda suka nemi addu'a, Allah ka san su, ka san buƙatunsu, Allah ka biya musu buƙatunsu. Wata baiwar Allah ta kawo Alƙur'ani, wani ma ya kawo guda shida a waƙafi ga masallaci. Allah ya biya musu buƙatunsu, Allah ya gafarta wa iyayensu, ya haska musu kabarinsu. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki duk wani wanda yake taimakawa da waɗansu da aka fara ba da takardun nan jiya na kwamitin na zakka da kuma ba na marayu ba, a kawo na marayu ba nan, wannan na zakka na abin nan na Sultan Bello Mosque da shi Salisu Master ya sa an ka kawo, wani ya sa 500, wani ya sa 200, wani ya sa 2000, wani ya sa 300, haka nan na kowanne ya sa. Allah ya sanya musu albarka, Allah ya biya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.